Dogo na Daura an tafi. Dan ba zan ce baba ba kuma ba zan ce Muhammadu ba. Dan idan na faɗa haka ma kamar na yi saƙo ne wallahi. Na rantse muku da girman Allah, mutane suna target ɗina wai mi zan ce akan Baba Buhari da akan Dogo na Daura da ya mutu. Wallahi in dai zan yi wa Dogo na Daura addu'a, to zan yi wa Netanyahu addu'a. In dai zan yi wa Dogo na Daura addu'a, mai addu'ar Allah ji kansa, wallahi zan yi wa Netanyahu addu'a. Don wallahi Netanyahu ya linka Buhari so dubu imani. Netanyahu shugaban ƙasar Isra'ila wallahi ya fi Buhari imani, ya fi Buhari adalci, ya fi Buhari iya mulki wallahi. In dai zan yi wa Buhari addu'a, wallahi zan yi wa Netanyahu addu'a. Saboda ko banza Netanyahu yana son ƙasarsa, yana son 'yan ƙasarsa, kuma yana son ci gaban ƙasarsa. Duk wannan kashe-kashen da kuka ga Netanyahu yana yi, wallahi yana yin sa ne saboda 'yan ƙasarsa su ji daɗi. Yana yin sa ne saboda ya gina 'yan ƙasarsa. Yana yin sa ne saboda ya ƙasarsa ta kai wani mataki. Amma banda Baba Buhari. Shi Buhari da ya zo kashe 'yan ƙasar yayi, ya mai da su ƙasa, ya hana su ilimi, ya hana su ci gaba, ƙarshe ma ya ƙaƙaba musu yunwa su mutu ga baki ɗaya. Wannan bawan Allah ne za ku ce Allah mai addu'a Allah ji kansa? Ai na rantsi da girman Allah, idan akwai wata wuta da tafi ta can ƙarshe ta ƙasa, wallahi shi za mu roƙa masa. Saboda ni duk duniya ban taɓa ganin azzalumin mutum kafiri arne irin Baba Buhari ba wallahi. To yanzu ga irin ta nan, ga irin ta nan, gwara ma da Allah ya sa muka ga mulkin ka. Da yau Buhari baka hau mulkin Najeriya ba, da yanzu Daura da Katsina da ko ina tana nan bal ana ta koke koke, wallahi sai kaga ana yau kabarin sajida. Dan baiwa, dan baiwa waliyin Allah ya mutu. Haka ne a koda yaushe muke cewa Allah ya nuna mana munafikan musulmai abu ta kansu. Ya ku 'yan Najeriya, wannan shine ƙarshen mulkin Najeriya. Har gobe, har gobe, wallahi al'azin gashi dai 'Yar'Adua ƙaramin mulki yayi, bai wuce na shekara 2 ya mutu ba ko, amma wallahi har gobe duk wanda ya tuno da 'Yar'Adua sai ya mai addu'a, sai ya mai addu'a Allah ji kansa. Duk wanda ya tuno, saboda ko banza 'Yar'Adua da yana raye, da ya cimma gacin mulkin sa na shekara 8, wallahi da yanzu wannan Najeriya ba ita ce a yanzu ba. Da wannan Najeriya da wannan famar da muke ciki da ba ita ce a yanzu ba. Tunda ko banza kai da yanzu 'yan Maiduguri ina ganin in dai kai afafen Maiduguri ne, wallahi sai an biya ka salary. In dai kai haifaffen a Bauchi ne, sai an biya ka salari. In dai kai haifaffen sauran garuruwan nan da 'Yar'Adua ya fara aikin tonan mai gadan-gadan, ya tura kayan aiki, aka ci gaba da aiki, aiki yayi nisa lokacin da 'Yar'Adua yake da rai, na rantse da girman Allah sai an biya ka salari. Da yanzu duk wannan tashin hankalin babu, duk wannan ɓace-ɓacen babu, da wallahi Najeriya ta canja a yanda ba yanda muka santa yanzu ba. Wallahi, wallahi 'Yar'Adua za mu mai addu'a, amma Buhari, Buhari na rantse da Allah, ni dai da in mai addu'a, in dai zan yi wa Buhari addu'a, to zan yi wa Netanyahu addu'a. Wallahi zan yi wa Netanyahu addu'a. Wannan shine ƙarshen mulkin azzaluman. Ka je Yahudawan sun baka mulki, Turawan sun baka mulki, ka ba hanyar da kake so ka bi, ka duk abin da suke so ka yi musu. Yau gashi nan ka tafi lahira, zaka tafi daga kai sai halinka. A inda babu American din, a inda babu ƙasar Yahudin, a inda babu Faransa. Me amfanin duniyar? Me amfanin neman duniyar? Me amfanin zuwan ku duniya ma? Me amfanin ku? Wa'annan su ne manyan mu. A lokacin da manya-manyan 'yan arewan suka goya maka baya, suka goya maka kai, wallahi arewa ba manya. Wallahi manya dai arewa ba manya. Idan za mu farka ma mu farka. Wallahi yanzu ga irin ta nan, ga irin ta nan. Yanzu tsakaninku da Allah, shugaban ƙasar Burkina Faso zai mutu? Wallahi a yau shugaban ƙasar Burkina Faso ya mutu, ba ma 'yan ƙasarsa ba, 'yan wata ƙasar ma sun cika ƙasarsa. A yau shugaban ƙasar Nijar zai mutu, ba ma 'yan ƙasarsa ba, ba fata nake ba, ko da yake tana kan kowa, wallahi 'yan wata ƙasar ma sun cika ƙasarsa. Kuma sai kaga addu'an fatan alkhairi ta ko ta ina. Wannan fa ba fa 'yan ƙasar ba fa, 'yan wata ƙasar. Yau ga ba har ka tafi, ka sa mana yunwa, ka kawo mana tashin hankali, Boko Haram ta ci gaba, kidnapping ta ci gaba, ka garkabe boda boda har yanzu ba buɗe ba. Eh, aikin da 'Yar'Adua ya ɗauko ma kai baka ƙarasa ba, ka zo ka rushe kuma ka tafi da shi a haka. Ka zo ka fifita kudu, duk wani aiki na kudu kana yi. Allah ya isa, Allah ya isa Baba Buhari, Allah ya isa. Wallahi ba za mu taɓa yafe maka ba. Kuma wallahi addu'a in dai na tuno ka a raina, wallahi ba zan ma addu'a, sai dai ma addu'ar Allah ya tsine ma, kuma Allah ya san mu. Ni babban takaici na ma lokacin da aka nemi taimakon nan ina Najeriya, lokacin wallahi ajin jama'a leburanci nake a wani lokacin, doya nake turawa a bairo, a bairo doya nake turawa a bairo, haka nake bi lungu lungu ina saida ta sannan samu na abinci. Amma da Buhari ya zo ya nemi taimako ya sayi wannan katin, ina ji ina gani a banda kuɗi a wannan lokacin, wallahi da na sayi katin 3,000 na tura. Allah ya isa katina na 3,000.
Allah ya isa kati na 3,000, don wannan lokacin 3,000 ba ƙaramin kuɗi ba ne. Ka zo gashi muka kai ka, kuma kai ka zo ka kai mu. To da Allah ya sa gashi mu ba mu tafi ba, kai ka tafi. Ka tafi kuma a wulaƙance, ka tafi a ɗaiɗaice, ka tafi a keɓance. Abun kunya ne a ce Baba Buhari ya mutu a Ingila, ina ma a Saudiya ka mutu, ina ma a Maka ka mutu, ko banza zaka je, zaka dama, ko da ke dama abin da kake yi shi za a yi ma. Su kai wa aikin kuma a can Allah ya ɗauki rayuwarka, a inda babu rahamar ma gabaki ɗaya. A can ka je, maimakon ka gina ƙasar, da yanzu 'yan Ingilan ne za su zo su dinga neman aiki, su dinga neman aiki a ƙasarka, da ka yi adalci. Allah isa, Allah ji kan 'Yar'aduwa. Jama'a, duk wanda ya tuno Buhari, dan Allah ya tuno 'Yar'aduwa. 'Yar'aduwa shine zakin da ya so ya fidda arewa a cikin halin da ke ciki, shine mai kishin da ya so ya fidda arewa a cikin halin da take ciki, amma a kashe shi. Wallahi da ka bi wa'ancan turawan, gwara a yi maka irin ta 'Yar'aduwa, da yanzu Allah kaɗai san irin addu'ar da za a yi ma. Yanzu ina gidan, ina kuɗin, ina mulkin? Yanda ka taho tsirara haka za a je abin ne ka tsirara. Yanda aka sa ɗan ƙauye haka za a, yanda aka sa ɗan ƙauye a rami haka za a turbiɗe ka. Yanda mahaukaci idan ya mutu za a birne shi a rami, kai ma haka za a binne ka. Yau ina karatun, ina ilimin, ina turancin, ina kuɗin, ina takamar, ina mulkin? Yau babu, yau babu. Yau da kai da Laure mai waina duk ɗaya. Ƙarshen ta kenan. Amma da kuna tuna irin wannan abin, da kuna tuna irin wa'annan ranar, na rantse da Allah da kun yi adalci. Da kuna tuna irin wa'annan ranakun a matsayinku na shekaru masu dogon shekaru, na rantse da girman Allah, in dukiya, in duniya za a baku, za ku ce ba kwa so. Yau gashi nan ka tafi. Yau in dai ɗan Najeriya ne, ba munafikin ɗan Najeriya ba, mai kishin Najeriya, wallahi Buhari baya ma fatan alkhairi kuma baya yafe maka. In dai ɗan Najeriya ne, cikakken ɗan Najeriya mai kishin Najeriya, wallahi baya yafe maka. Don wallahi gwara Netanyahu a kanka, gwara Netanyahu su dubu a kanka. Kuma Allah, Allah tsine maka, Allah ya ƙara maka nauyin ƙasa, Allah ya sa ka girba abin da ka samu, abin da ka yi.